To bayan wannan jama'a, sai mu ce waɗannan bayanan namu sun fassara ashe jahiliya ba iri ɗaya bace kenan ko? To kaga ashe muna buƙatar mu san jahiliya nau'i nau'in ta dan ka ƙaurace mata gaba ɗaya. Nau'in farko daga cikin nau'ukan jahiliya na komawa ne zuwa ga yadda za a karkasa jahiliya dangane da halin zamani ko kuma halin shi wanda ya samu kanshi a cikin wannan zamanin. Nau'in farko na jahiliya ana kiranta jahiliyatun mutlaqa, jahiliya sake babu kaidi. Wannan ita ce aljahiliyatul amma. Wato wannan lokaci shine lokacin da yake kafin aiko da Annabi sallallahu alaihi wasallama. In ka so zaka kira wannan jahiliyar jahiliyatul ula. Ita ce Allah Maɗaukakin sarki yake cewa matan musulmi, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula, kar ku fita irin fitar jahiliyar farko. Wace ce jahiliyar farko? Fita da gyale. Jama'a, fita da gyale jahiliya ce, kuma jahiliyar ta farko baka. Fita da hijabi rabi rabi ƙasa zani, jahiliya ce ta farko baka. Fita da hijabi da kallabi da komi da komi amma a damɓara ado a fuska, jahiliya ce. Fita da hijabi da niƙabi da komi amma a sa warawarai, ana tafiya warawarai da mundaye a ƙafa suna ƙara, maza na ji, wannan jahiliya ce. Fita da hijabi da niƙabi a kawo turare a fesa, a gwangwaza turare, wannan jahiliya ce, jahiliya baka. Sai Allah ya ce wa mata, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula, kar ku fita fitar jahiliyar farko. Mace ta fita ba da izinin mijinta ba, wannan fita ce fitar jahiliyar farko. Jama'a, ku je ku karanta tafsirin al-Imam Muhammad Ibn Jarir na Tabari, Sheikhul Mufassiri. Za ku sha tafsirin wannan aya dangane da cewa jahiliyar farko, me ake nufi da cewa kada matan musulmi su yi fita irin fitar jahiliyar farko. Wannan ayar da za a yi zaman tafsirin ta jama'a, to tafsirin azumi guda ne. Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula, wannan ayar tafsirin azumi guda ne. Ba don komi ba, domin a ciki ana buƙatar a gane me ake nufi da jahiliyar farko, me ake nufi da fita irin ta jahiliyar farko, yaya za a alakanta da fitar mata a yau. Jama'a, mace ta sanya hijabi mai shara-shara ko mai ado fitar jahiliyar farko ce. Matan musulmi, ku ji tsoron Allah game da wannan hijabi na karuwa wanda kuka kirkiro da shi, na yadi mai rawa mai lagwai-lagwai. Wannan hijabi hijabin karuwai ne, hijabin arna ne, hijabin jahiliyatul ula ne. Dukkan hijabin da yake da ado a jikin shi ko kuma shi kanshi ado ne, to jahiliya ce. Dukkan hijabin da zai kwanta a kafaɗar mace ya bayyana nonanta da tashin kafaɗarta, wannan hijabin jahiliya ne. Idan kina da shi, maganin shi ki ƙona kafiri. Haramun ne ki sai da shi, ki ƙona kafiri ko ki mai da shi siket ya koma can ƙasa. Ina fata an gane. Don haka mata ku gane, wannan hijabi hijabin karuwai ne, hijabin jahiliya ce ta farko. Lallai ne hijabi kada ya zama mai ado, kada kuma ya zama akwai ado a jikin shi. Kuma hijabi ba style ba ne, domin mata suna neman su mai da hijabi ya zama wani abu ne style. Sai a samu wanda yake zai zama yana da style a jikin shi wanda za a sa, kuma wai a koma ana wata irin tafiya, wai akwai tafiyar sisters. Wallahi ƙarya ne, jahiliya ce. Sisters, ba wata tafiya ta sisters. Wai akwai wata tafiya ta sisters, za a rinka ana yin wani duwawu yana yin rawa smartly. Wallahi jahiliya farko ce. Mata ku tuba. Sister, in ba haka ba sistan kinki zai kare a sa'ira. Jahiliyar farko ce. Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin sunna shi ya umarci mata da suturce jiki da kuma tafiya a gefen hanya.